Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam. Anti Munirat Abdulsalam, ya kuke, ya kwana biyu, ya gidajenku, ya iyali? Kamar da kuka sani, ni bana magana da tuzurai ko kuma gauraye waɗanda ba su da maza ko ba su da mata. Yau zan yi bayani akan yadda za a yi ka toshe bakin matanka in ta cika surutu da yawa, irin cin da za ka mata, saboda kwanakin baya an yi video akan wannan. Ba kamar da kuka sani, yan uba sun sauke videos ɗin, so zan kara yi repetition na wannan topic in a more interesting way. Kun gane abin da nake nufi? Amma kafin nan mu shiga cikin topic ɗin, kar ku manta muna da products ɗinmu. Yanzu muna da layin waya guda biyu wanda za ku iya kira. Akwai, bari in baku wannan number ɗin. Akwai wannan layin da kuka sani za ku yi magana a kai ta WhatsApp. Sannan kuma akwai sabon layin waya wanda zan saka muku akan screen na wayan nan, wanda za ku iya kira in kuna so ku yi magana da mu directly akan waya. So bari mu gani. Za ku iya ku kira 08164503441. Me na ce? 08164503441. In kuna so ku yi magana da mu direct akan waya kenan, zan sa muku number ɗin akan screen na wannan waya ɗin. And then in kuna so ku yi WhatsApp, sai ku kira 09077871837. Kamar da kuka sani, akwai products ɗinmu kamar su Zumbur Shaka Mike. Mutane da yawa suna tambaya na mene amfanin zumbur. Zumbur Shaka Mike yana maganin premature ejaculation, that is in kana saurin kawowa da wuri. Sannan kuma yana maganin low sperm count, in sperm count ɗinka ba su da yawa. Sannan kuma yana maganin impotency, in kamar kana da matsala wajen haihuwa. Sannan kuma yana sa ka daɗe kana bugawa, kana cin matanka non-stop. Kun gane? Yawancin ku kun gane abin da nake nufi in na ce akan cewa kana cin matanka non-stop, saboda yana da amfani sosai, especially wajen zamantakewa na aure. Sannan ina muku albishir. A ɗaya daga cikin abubuwan da ya sha Zumbur ya daɗe ba wanda ya iya imitating ɗin shi shine it is made from herbal roots, herbal roots na itatuwa. Kuma na kawo muku ɗaya daga cikin sirrin nan. Kun ga wannan, mutane da za su ce muku akan cewa akwai wanda suke ce albasan mene, akwai wanda suke ce waye waye, gadalin waye, akwai wanda ba shi ba ne wannan. Akwai albasa, gadali, wawa waɗanda suka yi kama da wannan abin da nake riƙe da shi a hannu na, ya fi kala 1000. Wannan sunan shi muricin kan dutse. Muricin kan dutse ba a samun shi a ko'ina sai saman kan dutsen Baburawa. Kuma a wurin ɗa namiji yana magunguna kusan kala 100. Kuma akwai yadda ake amfani da shi, kamar yadda za a yi amfani da shi, amma sai in bayan mutum ya saya. Kun ga na farko yana magani wajen kwanciya, yana maganin tsari, babban maganin tsari ne. Ni ban taɓa ganin maganin tsarin da ya kai wannan kyau ba gaskiya, har ga Allah. Sannan kuma yana a wurin mummuwata, kuma yana kare ni'ima, yana sa mallaka. So duk wanda yake so ya saya, sai ku contacting ɗina akan WhatsApp na 09077871837, ko kuma wannan number waya wanda na baku. Na ce muku akan cewa akan shi ne za ku iya samun mu. In ba akan wannan 09077871837 ko sabon number wayan nan ba wanda na aje akan screen ɗin nan ba, dan Allah dan Annabi, kar mutum ya je kan wani layi, saboda za a cuce ka, za a cuce ku. In kuma za ku yi magana akan 09077871837 ɗin nan, dan Allah ku yi magana with respect. Kun gani ba yarinya karama ba ce, ko ba haka ba? Hotunan ba sa zan yi blocking. Na san da cewa sun ku kuna so na, fans ɗina ne, kuma ana tare, amma akwai yadda za ku expressing soyayyar da kuke mun ba tare da kun ce dole dole sai na magana, ko kuma ku ta tura mu hoton duri da burawa. Ni ne nake koyar muku yadda ake cin bura da yadda ake cin duri. Me kuma za ku zo kuma kuna gaya min yadda ake, ko kuma kuna turo mu hoto? Kana yin haka zan yi blocking ɗinka. So in kuna so ku yi hodar muricin kan dutse, gaskiya babban maganin tsari ne. Karin bayani a kai sai dai kawai mutum ya turo kuɗi. 10,000 nake sai da shi ma waɗanda su saya in the next 24 hours zuwa 48 hours. Zan su ne kawai zan sayar musu 10,000, su je su gwada su gani. In kana da wani matsala ko wani ya sa ka a gaba, ka sai wannan muricin ɗin ka gwada. Zan baka yadda za ka yi amfani da shi bayan ka tura kuɗinka, bayan ka tura kuɗinka. Yawwa, me nake hiɗi? Mm? Mu koma kan topic na batun cin gindi, ko ba haka ba?
Kamar yadda nake faɗa, ya za ka yi ka toshe bakin matanka in ta cika surutu da yawa, ko kuma kullum kana zuwa gida kawai sai ta hau ka da faɗa? Abun ɗin guda ɗaya ne. In mace tana yawan yi maka faɗa ko kuma tana yawan hawan kanka da faɗa, matsalan kaɗan ne kawai. Bai wuce kilan baka bata kuɗi ba ko baka bata bura yadda ya kamata. In dai kana ba mace bura yadda ya kamata, kana cinta, kana mata ci mai kyau, kana zara mata bura yadda ya kamata, ba za ku riƙa samun matsala ba. So a ce kamar ka tafi aiki, sai ta fara tura maka text, tana gaya maka magana, tana zage-zage, tana surutu, tana mene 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 mene. A kar ka biye mata. Ka bari kawai a lokacin da ka dawo gida, kana shigan cikin gida, ka san mace za ta fara maka da irin ɗaɗɗaure fuska tana, kar ka ma biye ma wani ɗaɗɗaure fuskan da take yi maka. Ka san me za ka yi? Ka mammatse nonuwanta, ka riƙe nonuwanta, ka mammatse su. In ka mammatse nonuwanta, sai ka yi kissing ɗinta. In ka yi kissing ɗinta, ka je har kasa, ka je ka yi kamar ka tsuguna a kan kafafuwanka. In ka tsuguna a kan kafafuwanta, sai ka sha wannan 'yar tsaka ɗin nan. Muddin ka saba yi wa macenka haka a can kasan durinta, wallahi zai yi wuya ta rabu da kai ko ta je wurin wani. Gaskiyar magana kenan, ba malami ba boka, za ka mallake ta. In kai kuma ke ku kuma matan, shi yasa a kowane rana nake gaya muku ku zama kullum kuna cikin tsafta. Ba yadda za mai gida ya dawo daga aiki ya zo ya same ki jiki na wari ta nan, ko kuma kina nan you're looking so rough. Sannan kuma ki ce kina so miki duka abubuwan da ya kamata ake wa 'ya mace ta ji daɗi, ba zai yiwu ba. In ya zo ya same ki kin yi kwalliya, kin sha wanka, kin sha turare, kina ƙanshi, zai iya yi wasa da ke, zai iya miki duka abubuwan da kike so don ki ji daɗi. So saboda haka in ka dawo, kar ka ɓata lokaci, ka matse kan nonuwan. In ka matse kan nonuwanta, ka wuce da ita bedroom straight. In ba ta da kiba, in ba kamar ɓula-ɓula irin mu ba ne, sai ka ɗaga abinka sama zuwa bedroom. In ka kai ta cikin bedroom ɗinka, sai ka je ka ɗauka, ka ɗaura ta akan gado. In ka ɗaura ta akan gado, sai ka fara wasa da ita. Ka riƙa wasa da ita, ka yi wasa da 'yar saƙan nan, kana haka, kana haka, kana haka, ya jika ya zama cakaf. In ya jika, sai ka ɗura mata bura. Ka ci ta, ka ci ta, ka ci ta, ka ci ta, ka ci ta. Yawancin ku suna faɗa akan cewa wai minti nawa ne ya kamata namiji yayi yana cin mace, ko ya kamata yayi akan mace. Ya kamata averagely ka yi at least, in kamar a ce kai rago-rago kenan, ka yi minti 10. Averagely, aha, 10 zuwa 20, amma ya wuce minti 20 kana so ka kashe ta ne, kuma kana so ka bata wahala ne. Wasa ne za ka yi da mace ya kai kamar minti 40, amma in ya zo wajen maganan ci, kar ya wuce minti 10 zuwa minti 20. So in ka iya wasa da mace, ka iya jika mace, ka iya cinta da kyau, ba za ta rena ka ba, ba za ku riƙa samun faɗa ca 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 ba. Kuma kar ka manta, dole ka bata kuɗi. Ka ga mu mata, komin ya ko kai ne ɓeran masallaci, ba abin da yake riƙe zuciyar mace kamar kuɗi. Haka Allah ya halicce mu, haka muke, dukkan mu iri ɗaya ne. Kar ka ce akan cewa Malama Munira ta ce akan cewa in na ci matana da kyau shine zai kawo min respect, ba tare da kana bata kuɗi ba, duka aikin banza ne. Ka ci ka bata kuɗi, ka ci ka bata kuɗi, abin da mace take so kenan. Ka ci ta kuma ka bata kuɗi. Ka gane abin da nake nufi? Zai sa ta ta daina yawan maganganu, sai dai ko ka ji tana faɗan alherinka ko a wurin ƴan uwanta ko a wurin waye waye. Ba wai ina ce ka je kai sata ba, za ka bata abin da kake da shi ne. Sannan buran nan yana da amfani. Wallahi da a ce kun san yawan matan aure waɗanda suke iskanci a waje, suke zina da aurensu, wallahi, wallahi, wallahi da ku riƙa shan zumbur. Kuma zumbur nan ƙarshe ne, gaskiyar magana kenan. Duk inda ka sha magani kamar zumbur, in ya wuce zumbur ɗin nan, magani in ya wuce zumbur ɗin nan, in har baka samu lafiya ba, to ka wuce asibiti. Kenan baka da lafiya. Ba wai ko don ni nake sayarwa ba. A arewacin Najeriya gabaki ɗaya ba a yi maganin maza wanda yake da ƙarfin zumbur ba. A na gwada, na gwada, na gwada, na gwada ko zan ga maganin da ya fi zumbur. Yawancin ku wayanda kuke saye kwanan nan, ina baku da tester, ko ba haka ba? The thing is, ana gwadawa ne ko wancan tester nan zai kai zumbur kyau. Ina zumbur final ne. Ka cire kuɗin ka, dubun ka 10 ka saya, dubun ka 20, duk garin da kake za a tura maka. Baka Najeriya, kana iya kai contacting ɗinmu ta 09077871837. Za mu tura maka zumbur zuwa kasan da kake ko zuwa inda kake.
Ba tare da an ci kuɗinka ba, in dai za ka bi ta procedure ɗin. Kuma ba ma son vocal voice note, kai ta yin voice note, voice note, voice note. Ba na son voice note, ba na ɗaukan voice note. Ku yi min magana, ku mun rubutu: "Munira, muna so mu saya hajar ki, muna so mu saya zumbur." Zumbur 20,000 ne. Za ka tura kuɗinka ta 0021642480. In ka tura kuɗinka, za ka turo da debit alert da address ɗinka. Ba ma yin magana ta layin waya kuma yanzu, sai ta WhatsApp na 09077871837. Sai kuma numban da na baku diga baya wanda yake kan screen na wayan nan, shine wanda in kuka kira za a ɗauka serious customers only. In kai ba serious customer ba ne, za a yi blocking ɗinka a take, kana kira ana blocking ɗinka. Ku kuma matan, duk inda kike kin cika ya mace, in baki da ni'ima a can kasa, wurin ya buɗe kamar fatarin tsohuwa, wallahi tallahi ba zai ji daɗin cinki ba, kuma ba zai ji daɗin zama da ke ba. Kina kallo kowane rana yana ɗora miki fuskar namiji, ba zai iya gaya miki akan cewa durin ki ba daɗi ba. Ki yi ƙoƙari ki gwada shan maganin matanmu. Kin ga wannan abun ƙarshen ni'ima kenan. Kuma maganin mata 30,000 ake sayar da shi, amma wannan 10,000 ake sayar da shi. Ki sai ki gwada. Ni dai shawara ne nake baku, ku sai ku gwada. In kika gwada shi, zaki zo ki ba ma kawayenki. Wannan ba irin wuruci waye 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 wanda kuke kiran nan ba, wannan daban ne, ba shi ba ne. Akwai gadali da yawa waɗanda suke nan kamar haka, wannan gadalin daban ne yake. Yadda ake cin shi ko sarrafa shi ma daban ne. Kuma in ba mutum ya saya ba, ba za mu gaya muku yadda ake sarrafa shi ko ake amfani da shi ba. So na bar ku lafiya. Kar ku manta ku turo ƴan uwanku su yi subscribe, su yi liking akan video ɗin nan da channel ɗin nan. Na bar ku lafiya.